Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka, wato Fasahar Art TV. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili da muke karanta wannan littafi, wato Hamshakin Barde, littafi na tsananin jarumtaka. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya ne a kashi na 8, yanzu za mu ɗora da kashi na 9, inda Nasabul Fitina ya gana da shugaban mayaƙan birninsa, wato mahaifin shugaban mayaƙan birnin, wato Ushkan, ya ɗaukan masa alƙawarin cewar za su tafi birnin Diham su kwato wannan Maninatun ko ta halin ƙaƙa, har yayi wani mummunan furci cewar ko ƙuda idan ya fita yawo ya cika yawo a gabansu sai sun yi daga-daga da namansa. Mu ci gaba da labarin namu yanzu mu ji abin da zai faru. Aka ce wannan shine abin da ya faru a tsakanin Nasabul Fitna da kuma Ushkan, sarkin yaƙin birnin Jalzin, wanda ya yi alwashin sai ya yi fata-fata da mutanen Diham da sigar yaƙin Shammaci. Dangane da al'amarin hamshakin Barde Haris kuwa, tun bayan da ya yi nasarar kashe aljani Basisu sai ya ci gaba da tafiyarsa, sai dai shafe watanni da yawa sannan ya isa wani ɗan ƙaramin gari. A lokacin da ya isa bakin ƙofar garin, sai ya ga ya dace ya shiga cikin garin saboda ya samu ya ƙara yin guzuri da kuma hutu zuwa kwana 2, kana sai ya wuce. Haris na tsaye a tsakiyar kasuwar garin yana ganin yadda mutanen garin suke gudanar da harkokin kasuwancinsu, kuma cikin ikon Allah har yanzu babu wanda ya lura da shi a matsayinsa na baƙo a garin. Kamar da wasa sai Haris ya ji wata murya ta ce, "Ni fa insha Allahu jibi zan wuce zuwa birnin Diham." Cikin hanzari Haris ya dubi inda mai maganar yake, sai ya ga wani mai magidancin mutum wanda daga dukkan alamu attajiri ne, kuma shine ya yi wannan furci a lokacin da wani ɗan kasuwa ke kusa da shi. "Kai kuwa me zai kai ka Diham jibi? Gashi ko kayan da ka kawo ma ba mu gama sayar da su ba." Attajirin mutumin ya dubi ɗan kasuwar sannan ya ce masa, "Ya kai Anwaru, ka sani cewa nan da sati 2 za a yi gasar fafatawar da ake yi duk shekara a can birnin na Diham. To ka san ina da tsananin sha'awar kallon fafatawar da ake a tsakanin baradan birnin. A halin yanzu na sami kimanin shekaru 2 rabona da na je kallon gasar saboda wasu uzurruka da suka sha kaina. Amma wannan lokaci na riga na ƙudiri niyyar ko menene ko me ake yi zan bar shi na tafi can birnin na Diham. Ina son idan ya so in an gama gasar na dawo na ci gaba." Ɗan kasuwa Anwaru ya dubi attajirin mutumin sannan ya ce masa, "Ya kai Khalil, ka ɗan jinkirta zuwa nan da kwanaki 10 mana, kafin nan na siyar da wasu kayayyakin naka masu yawa, sai na baka kuɗi masu ɗan kauri waɗanda za su ishe ka guzuri, kaga sai ka isa birnin da ƙwarin gwiwa." Khalil ya dubi Anwar ya ce masa, "Yau shaura sati 2 daidai a yi wannan gasa, kuma ka san tsakanin nan da birnin akwai tafiyar kwanaki 11, saboda haka idan ban tafi jibi ba zan iya makara." Duk wannan abu da ke faruwa tsakanin attajiri Khalil da ɗan kasuwa Anwaru, Haris na tsaye a gefe guda yana saurara. A lokacin da Khalil da Anwaru suka yi sallama da juna, Khalil ya nufi hanyar cikin gari, sai Haris ya bi bayansa da sauri har ya riske shi. Haris ya gaishe da Khalil sannan ya gabatar da kansa a matsayin baƙo da kuma inda yake nufin zuwa nan gaba. Ko da Khalil ya ji abin da Haris ya faɗa masa cewa shi matafiyi ne zuwa birnin Diham, sai ya karɓe shi hannu biyu sannan ya ce masa, "Yanzu ai sai ka zo mu je gidana ka sauka. Kaga jibi war haka muna kan hanyar mu ta zuwa can birnin Diham ɗin." Bayan kwana 2 sai attajiri Khalil da hamshakin Barde Haris suka shirya tsaf sannan suka yi bankwana da mutanen gari suka nufi hanyar da za ta kai su har birnin Diham. Suna ta tafiya a cikin dajin, sun nausa suna ta tafiya, sun yi kwana na 10 ne akan hanya, sun biyo ta cikin wani ƙungurmin daji, sai kawai suka ga wasu rundunar 'yan fashi, ko kuma a ce 'yan fasa ƙauri, sun ɓullo musu ta wata kusurwar daji wanda ko zato ba tsammani babu. Sun kai su wajen 100 suka kewaye su. Babban cikinsu wani gansame ya fito ya ce, "Kai, kawo dukkan abin da kuka mallaka na daga guzuri, domin wannan hanyar mu ce kuka biyo ta kun karya mana dokokinmu."
In ku ba haka ba za mu ƙwace kayan gaba ɗaya kuma mu kashe ku. Attajiri Khalil ya tsorata sosai ya ce, To ai za mu ba ku kayan ne, za mu ba ku, ga su nan." Haris ya dakatar da shi ya ce musu, "Kai ku ba ku san kuna tare da hamshaƙin barde ba ne, wanda ya gallabi arnan daji da namun daji, ballantana ku 'yan cikin gari. Kai wani irin fitsararre ne?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ku kashe min shi kawai." Suka yo kan Haris da gudu kan dawakai. Haris ya tunkare su, suka fara artabu. Wani irin sabon artabu da ake yi a wannan lokaci, za ka yi mamaki ka san lallai hamshaƙin bardan ya amsa sunansa hamshaƙin barde. Domin da ya shiga cikinsu kawai tashi sama yake yi yana gabzarsu da ƙafafuwansa. In ya ɗauki mutum ya wulli da shi sai ya yi sama yana juyawa kafin ya dawo kuma ƙasa ya taka mai ƙirji ya fasa mai ƙirji. Sai abin ya dawo kuma yaƙi da makami, suka faffalle makamansu. Haris shi ma ya zare takobinsa ya fara tararsu. Duk wanda ya kawo sara Haris baya tara saran, sai dai kawai ya kauce ya kafta mai sara. Haka ya ringa saransu sai dai ya kashe kusan fiye da rabinsu a ƙasa, duk jini ko ta ina yana malala. Sannan wani daga cikinsu ya kukan kura ya bangaji dokin Haris. Haris ya yo ƙasa zai faɗi, sai alkafira ya juye dirge a ƙasa. Sai suka dirgo ƙasa su wajen sama da mutum 20 suka rufa wa Haris. Da ya kukan kura ya juye a tsakiyar su, sai ga su sai na watsa su a sama suna tafiya a kan sararin samaniya tamkar an watsa abu mara nauyi. Haris ya ƙara shiga tsakiyarsu yana bangazarsu yana dukansu cikin tsananin zafin nama. Raguwar mutum 20 ɗin su ma suka dirgo ƙasa suka ƙara targar Haris. Haris ya ringa kakkarya su yana dukansu yana gaggabzarsu, sai da ma da ya ga ya raina tafiyarsu sai ya maida takobinsa cikin aljihunsa a cikin kufanta. Ya ci gaba da dukansu yana ɓarar da su yana zubar da jininsu, sai da ya kakkarya ƙasusuwansu ya yi musu fata-fata, ya kama shugaban nasu ya karya masa wuya. Ɗan attajiri Khalil yana gani ya yi mamaki ya ce kai, ya ce wannan ashe sadauki ne muke tafe da shi. Nan da nan suka hau kan dawakansu suka ci gaba da tafiyarsu har suka ci gaba bayan kwana biyu suka ci gaba da tafiyarsu zuwa hanyarsu ta birnin Diham. Abin da ya faru kenan ga hamshaƙin barde Haris da attajiri Khalil yayin da suka nufo birnin Diham, birnin da shine birnin mahaifiyarsa inda zai zo ya sadu da ita. Ya ke Ummul Mariya, wallahi jikina ya yi sauƙi sosai. Ki duba fa ki gani duk raunukan da ke jikina sun ƙame, sauran ƙiris su warke gaba ɗaya. Don ko yanzu ina jin ƙaiƙayi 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 a wajen. Na san kafin nan da kwanaki 10 ranar gasar fafatawa ai na warke sarai, ko ya kike gani? Maru ne yake gaya wa matarsa Saudat wannan maganar a lokacin da yake ɗan kishingiɗe a kan gado. Ita kuma tana daga gefe a zaune a cikin ɗaki. Saudat ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, ni kuma gani nake har yanzu da ragowar raunukan nan, saboda ka san raunin da aka yi ma ba na wasa ba ne. Dan baka gani ba ne lokacin da aka kawo ka cikin gidan nan kamar ba za ka yi rai ba. Dan a lokacin ina ganin ko ka rayu ma sai ka samu nakasa. Ta ci gaba da cewa, Allah shi wannan ya Mariya albarka da ta yi ‘yan dabaru har ta fita zuwa filin yaƙin ta kai muku ɗauki. Da tuni kun halaka, shi yasa nake gaya ma wallahi ‘yar nan tana da wata baiwa ta musamman a jikinta. Bata ba gama maganar ta ba Maru ya ɗaga mata hannu da nufin ta dakata da abin da take faɗa, sannan ya ce mata, kin san wannan ita ce damar ta ta ƙarshe, idan har bata fito da miji a wannan gasar da ake yi ba da za a yi ba nan da kwana 10, wato na yi miki rantsuwa har ga Allah sai na aurar da ita sadaka fi sabilillah. Ya ƙara da cewa, shin wai tana ina ne tun safe ban ji ɗuriyarta a cikin gidan nan ba? Tun safe Maninatu ta turo aka yi kiranta kuma ta ce a gaya min don Allah a bar ta ta yi kwana 2 a wajenta. Sha'afa ne ban gaya ma ba tun safen. Saudat ce ta yi wannan furucin a lokacin da take kallon Maru. Maru ya ce, to na ji, amma yanzu ina son ki je ki kawo min abin da zan ɗan sa a bakin salati na, saboda ina sha'awar cin kayan marmarin yanzu.
Saudat ta miƙe cikin hanzari cikin fara'a ta fita daga cikin ɗakin da nufin ta je ta kawo wa mijinta abin da zai faranta masa rai. Wannan shine abin da ya faru a cikin gidan Maru, mahaifiyar Haris, bayan sun dawo daga yaƙi. Idan da a ce mutum zai yi tattaki zuwa gidan Waziri Amru har ya yi sa'ar shiga ciki, zai ga Maninatu mahaifiyar Haris zaune a tsakiyar gida, Mariya a kusa da ita suna hira. A yanzu Mariya ta sami kimanin sati guda a cikin gidan Waziri Amru. Mariya ta ɗauki Maninatu kamar uwar da ta haife ta. Duk abin da take so za ta yi mata saboda tsananin tausayin Maninatu da take yi. Ba ta ƙaunar ta ji an faɗi ko da magana wacce za ta ɓata mata rai. Don ko a wancan lokacin da ta ji an ce Nasibul Fitina ya turo da wasiƙa ga Sarki Adamu cewar a bashi Maninatu haka siddan, da ta ji haka lokacin da ta yi nufin zuwa can birnin na Jaldin ita kaɗai ta yaƙe su, amma sai Maninatu ta hana ta. A lokacin sun kasance cikin mamakin abin da ya sa Nasibul Fitina yake son a bashi Maninatu har izuwa nan lokacin da ba su san dalilin da ya sa ba. Amma ita Maninatu tana ganin ko dan ta musulunta ne wasu arna suke son ƙwace ta daga hannun musulmai. Da yake imani ya ratsa ta, sai ta tabbatar tana da wata baiwar ta daban da har Allah yake jarraba ta ta hanyoyi daban-daban. Ya Ummu Maninatu, sani yau saura kwana 3 a yi gasar fafata ta shekara da ake yi, don haka nake son daga yau zan fara wasan motsa jiki saboda jikina ya saki kar na samu naƙasu lokacin yin gasar. Mariya ce ta yi wannan furucin a lokacin da take zaune kusa da Maninatu. Zuwa can wani lokaci kuma ta ci gaba da cewa, Ummi Maninatu, ina son dan Allah ki taya ni da addu'a saboda Abba ya ce lallai sai na fito da saurayin da na fi so a wannan lokaci zai mini aure. Ni kuma har yanzu ban ga wanda zuciyata ta amincewa ba, bare har in ji ina son sa. Ta yi ɗan shiru tana kallon Maninatu ta ji abin da za ta ce. Maninatu ta dubi Mariya ido da ido sannan ta ce, kada ki damu ya ke ƴata, kullum cikin yi miki addu'a nake, kuma na san Allah ba zai taɓa tozarta ki ba tunda kina ɗa'a a wajen Ubangiji da kuma iyayenki. Kuma ni a jikina na ji za ki samu wanda ke so sosai a lokacin gasar. Mariya ta kifa fuskarta akan cinyar Maninatu sannan ta hau yin murmushin jin daɗin abin da ta faɗa mata. Lokuta kwanaki da suke shuɗewa har kawo wannan rana ta yau, idan mutum yana cikin birnin Diham babu abin da zai gani sai taron mutane a tsakiyar birnin damƙan sun zagaye wani ƙaton fili. Daga can gefe kuma ga wani matsakaicin mambari wanda ya ƙawatu ƙwarai da kyan ado. A kan mambarin Sarki Alamu ne da wazirinsa Amru da kuma manyan attajirai, sai kuma Maru da ke zaune daga can gefe. Maninatu mutanen wajen sai kabbara suke haɗe da cewa gami da tafi tun kafin a fara gasar fafatawar. Ba da wani lokuta masu tsayi ba Maharu ya ba da umarnin a soma gasar. Nan take sai wani gabjejen barde ya fito tsakiyar filin. Barade suka riƙa shigowa cikin filin ɗaya bayan ɗaya, bardan yana ragargazar su ta hanyar yin amfani da tsananin ƙarfi. Fili kuwa ya ɗauka da shewa haɗe da hargowa. Gabjejen bardan mai suna Adam ya riƙa kururuwa yana zuga kansa, dan ya ga har yanzu babu wanda ya ƙara shigowa cikin filin don su fafata. Zuwa wani lokaci fili ya tsit, mutane suna ta waige-waige ko za su ganta, amma shiru. Can sai aka ganta a can sararin samaniya tana yawo, ta dirge a tsakiyar filin, ƙura ta tashi sama. Barde Adam na ganin haka sai kanta a guje, fili ya ɗauka da shewa. Duka yake kai mata ko ta ina, ita kuma tana gocewa haɗe da zullewa. Har yanzu Mariya bata mai da martani ba, kawai gocewa dukan bardan take yi. Zuwa can Mariya ta zabura kan Barde Adam cikin tsananin zafin nama kamar maciji, ta yi masa wasu ƙwararrukan duka guda uku, ɗaya a fuska, ɗaya a wuya, na ukun kuma a ƙirji. Sannan ta sa ƙafa ta ƙirjinsa da ƙarfi. Adam ya baya taga-taga, sannan ta yi hantsila ya faɗi ƙasa wanwar. Barde Adam ya ƙara yunƙurawa da ƙarfin zuciya, Mariya ta mai da shi ƙasa da wani irin wawan duka da ta yi masa a gadon baya da dunduniyar ƙafarta. Adam ya kife a ƙasa ya yi rubda ciki, ƙura ta tashi sama a wajen fu.
Nan take sai duk ilahirin filin ya ɗauka da shewa haɗe da harguwa gami da tafi, sannan kuma kowa sai ambaton sunanta yake yi. Mariya, Mariya, Mariya. An samu lokaci mai tsayi Mariya na tsaye a filin ba tare da an samu wanda zai shigo ya fafata da ita ba. Har an fara shirye-shiryen kiran Mariya a bata kyauta da kambun sarkin yaƙin da ta saba karɓa. Sai kawai wani barde ya shigo cikin filin. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya cika namijin barde, duk kuwa da cewa yana da kyakkyawar fuska mai annuri ma'abociyar kwarjini. Gaba ɗayan filin aka yi tsit, mutane suna mamakin wannan barde wanda ba su san shi ba kuma ya shigo cikin filin zai fafata da shugabar baraden gari. Mariya ta ga lokaci ya yi da ya kamata a tashi daga gasar, amma sai ta ga wani barde ya shigo zai ɓata mata lokaci. Nan take zuciyarta ta harzuƙa, ta yi kan barden cikin zafin nama kamar yadda ta yi wa barde Adam da nufin ta mai kwaf ɗaya lokaci guda. Maniya ta kai wa barden duka guda uku, amma saboda tsananin zafin nama irin na barden sai ya goce dukan nata ya bi iska. Ta yi tsalle sama da majaujawa ta dirga a kan kafaɗunsa, sannan ta sa ƙafafuwanta biyu na hagu da na dama da nufin ta daki muƙamuƙinsa. Cikin zafin nama barden ya sa hannayensa biyu ya kare dukan. Mariya ta yi juyin waina haɗe da ƙuliƙulin kubura a sama, ta sa ƙafarta ta dama da nufin ta ‘yar watsiya da haɓar barden. Cikin zafin nama ya sa hannu ya make ƙafarta. Ta yi can sama tana juyawa, barden na tsaye a wajen yana kallon ta. Mariya tana juya a sama sai ta jujjuya ta yi walanƙiduwa, ta yi da ta jujjuya jikinta sai ta dirge a ƙasa. Can gefe kusa da gefe inda tana kallon barden cikin tsananin mamakin wannan wane ne haka da bata san shi ba. Suka yi ‘yan daƙiƙu suna kallon juna. Daidai wannan lokaci ne kuma Mariya ta dubi barden ido da ido, sai ta ga bata taɓa ganinsa ba. Ta gan shi kyakkyawa sosai, daga dukkan alamu kuma ya fi ta jarumta. Waye kai? Daga ina ka zo wannan birnin namu? Mariya ta ce ta tambayi barden. Barden ya yi murmushinsa da ya saba kafin ya ce mata, ni ne hamshakin barde Haris, na zo wannan birnin naku ne kuma don na sadu da mahaifiyata. Sai na tarar kuna wannan gasar ta fafatawa da aka sha bani labari, shine ni ma na ce wa abokin tafiyata bari ni ma na ɗan shigo na gwada tawa jarumtar. Mariya ta ce to shikenan, tunda ka shigo a wannan lokaci sai mu gwada mu gani. Idan na kai ka ƙasa to shikenan babu kai babu saduwa da mahaifiyar taka, in kuma ka kai ni ƙas to ni zan yi ma jagora ko in sa yi ma jagora har inda mahaifiyar taka take. Bai gama maganarsa ba sai ta yo kansa da gudu, suka kacame da wani faɗa na musamman wanda shekara da shekaru ba a taɓa ganin irin wannan faɗan ba. Don wani irin faɗa suke yadda ka san guguwa ce take shiga jikinsu. Suna ta kai wa junansu duka da hari cikin tsananin zafin nama da ban mamaki. Lallai hamshakin barde ya tabbatar da cewar Mariya babbar jaruma ce, dan da ba dan shi ɗin ba ne ba wannan fusatar da ta yi daƙiƙa ɗaya ta yi yawa ta kai mutum 40 ƙasa. Faɗan suke yi cikin tsananin zafin nama. Hamshakin barde ya ƙara nuna jarumtakar tasa fiye da tata da ƙuruciyarsa da yake da ita. Ya ƙara cafkar ta, ya ƙara matsatsaka ta, ya watsa ta sama. Za ta ƙara jujjuya jikinta ta dirge a ƙasa, ya bi ta cikin sama ya yi mata lugudan duka guda uku. Kafin ta zo ƙasa a hargitse katantanwa ya cafe ta ya dirgo da ita ƙasa. Tabbas ta san ya fi ta jarumtaka. Suna cikin wannan hali ne ya sauko da ita ƙasa, sai kawai suka ji ihu da kururuwa mazaje haɗe da kururuwan mazaje haɗe da hayaniyar dawakai. Gaba ɗayan mutanen wajen suka kalli ƙofar gari, sai suka ga mayaƙa rututu birjik suna ta shigowa cikin birnin, suna riƙe da muggan makamai masu matuƙar haɗari ga rayuwar ɗan adam. Haris ya tambayi Mariya da cewa waɗannan kuwa su wane ne? Mariya ta ba shi amsa da cewa ni ma ban san su ba, amma daga dukkan alamu arna ne maƙiya Allah da musulmai suke son su shammace mu a wannan lokaci. Suna cikin magana suka ji Maharu na ba wa baradan birnin umarnin su tari mayaƙan da suka shigo cikin birnin. Ya ƙara da cewa daga dukkan alamu arna ma'abota bautar wuta na birnin Jalzim Cikin zafin nama Haris ya falle takobinsa daga cikin gidanta. Mariya ma ta zare nata takobin. Haris ya bakin ƙofar birnin a guje. Mariya ta bi bayansa. Sai da suka kusan haɗuwa da mayaƙan, Mariya ta yi tsalle sama da ta dirga kan kafaɗar Haris a lokacin da yake gudu. Wani mai tsautsayi kansu a guje da doki makami a zare da nufin ya halaka su. Sai da ya zo dab da su, Mariya ta yi sufa sama ta bar kafaɗar Haris ta tsinke wa bardan kai, sannan ta juya ta dirga akan dokinsa, ta sa hannu ta make gangar jikinsa gefe, ta ci gaba da sarrafa dokin. Mutane biyar ta tsinke kawuna a lokaci guda. Haris shi ma ya samu doki ɗaya ya hau. Kafin ka ce wani abu tuni sun tare mayaƙan na birnin Jalzum, duk wanda ya shigo cikin birnin sai sun halaka shi. Haris da Mariya ba su gushe ba suna kashe mayaƙan birnin Jalzum har sai da suka hana su shigowa cikin birnin, suka kora su waje, suka ci gaba da gumurzu haɗe da artabu. Ƙura ta buga ta sama wajen yi baƙi ƙirin. Kafin mayaƙan birnin Diham su ƙaraso wajen da ake yaƙin, Haris da Mariya sun yi wa rundunar mayaƙan Jalzum mummunan ɓarna. Mayaƙan birnin Diham na shiga yaƙin waje ya ƙara hautsinewa, babu abin da za ka riƙa ji sai kururuwa, iface-iface haɗe da kakarin zafin fitar rai. A daidai wannan lokacin ne kuma Ushkan ya tara Haris suka yi fuskanci juna suka fara fafatawa ta ma'abota sanin yaƙi. Ushkan ya kawo wa Haris wani gawurtaccen sara da wani zabgegen barandami. Haris ya kare da takobinsa, ƙara haɗuwar makaman ya ba da wani sauti kau ta tsatson wuta ya dunƙule ya zube a ƙasa. Nan take sai Haris ya ƙuntata Ushkan da mahaukatan sara na fitar hankali, har sai da ya galabaitar da shi ya toshe masa ƙofar tsira. Ushkan ya yunƙura da ƙyar ya kai wa Haris sara kafin cikin zafin nama Haris ya kare saran, sannan ya wuf ya zare gatarinsa ya farɗe cikin Ushkan, jini ya fantsali, kayan cikinsa suka zube a ƙasa. Haris ya ƙara sanya takobinsa ya tsarge shi gida biyu, kowane ɓangare ya zube ƙasa. A ɗaya ɓangaren haka ita ma Mariya ta tarfo Anja tana ragargazarsa, duk ta yi masa kaca-kaca. Kawai sai ta ji an yi mata kabbara da ƙarfi, tana dubawa sai ta ga Haris ya ɗaga takobinsa da gatarinsa sama a lokacin da ya fatattaka Ushkan. Nan take ita ma sai ta samu ƙarfin gwiwa ta ci gaba da ragargazar Anja har sai da ta yi sa'ar fille masa kai kafin kan ya dawo ƙasa. Tuni ta tsarga gangar jikinsa gida biyu, jini mai matuƙar kauri ya zuba a ƙasa. Kafin wani lokaci kuma tuni sun gama halaka mayaƙan birnin na Jalzum gaba ɗaya, mayaƙan ko mutum ɗaya ba su bari ba. Haris na zaune bisa kan doki yana haki a lokacin da Mariya ta ƙaraso kusa da shi. Sai kawai aljana Zulaiha ta bayyana a wajen, ta dubi Haris ta ce masa, yanzu Nasabul Fitina ya ɗauki mahaifiyarka ya tafi kogon Boka Asibiyu da nufin ya yanka ta ya sadaukantar da jininta don ya ɗebi wata dukiya da ke cikin kogon. Saboda haka yanzu ina son ka rintse idanunka, zan kai ka bakin kogon, ka shiga ciki ka halaka ta, sannan ka kuɓutar da mahaifiyarka. Haris ya dubi Mariya kafin ya ce mata, to ni zan je na kuɓutar da mahaifiyata, idan kuma na halaka a can ne kuma to Allah ya sada fuskokinmu a Darussalam. Faɗin wannan magana shi yasa idanun Mariya suka ciko da ƙwalla, saboda sai da ita a yanzu bata ga wanda zuciyarta ta kamu da tsananin son sa ba irin Haris. Ta ɓata rai ta ce, ai tabbas tare za mu je wannan waje, sai dai idan mutuwar ce mu mutu tare. Ko da aljana Zulaiha ta ji haka sai ta ɗan yi murmushi, sannan ta dafa su biyun gaba ɗaya suka ɓace daga wajen. Idan har da mutum zai yi ƙarfin hali ya bi su a guje, ba zai ga sun wanzu a gabansa ba sai a bakin kogon na Boka Asfiyu. A lokacin da suka bayyana a bakin kogon, sai aljana Zulaiha ta nuna musu ƙofar shiga cikin kogon wacce take kamar ramin shiga gidan ƙasa, sannan ta ce musu su yi amfani da sunayen Allah da kuma salati ga fiyayyen halitta wajen yaƙi da hatsabibin mutumin Nasabu. Haris da Mariya suka shiga cikin kogon suna dube-dube, can sai suka hangi Maninatu a ɗaure jikin wani dutse, Nasabul Fitina kuma ya yi sujjada a wajen. Mariya na ganin Maninatu ta cika da tsananin mamaki don ba ta yi tsammanin ita ce mahaifiyar Haris ɗin da ake magana ba.
Kabbarar da Haris ya yi da ƙarfi gaba ɗaya kogon ya amsa ita sa Nasibul Fitina ɗago daga sujjada cikin sauri, ya duba sai ya gansu su biyu a waje a tsaye, sai ya gansu a tsaye. Ya yi matuƙar mamakin yadda aka yi suka shigo cikin kogon a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba tsaya wani ɓata lokaci ba ya zare wata ƙatotuwar takobi daga jikin ɗamararsa, sannan ya yi kansu a guje yana kururuwa da ƙaraji, ya kai sara tsakiyarsu suka goce. Sannan su ma suka zare nasu makaman, aka fara artabu baƙi haɗe da gumurzu mai tsanani. Da ba dan Haris da Mariya suna da tsananin juriya da jarumta ba, da tun Nasabu ya yi nasara a kansu. Wani salon faɗa suke masa, sai ka ga Mariya ta hau kan kafaɗar Haris, shi kuma sai ya angiza ta ta yi sulu da sufa ta kai wa bokan mahaukatan sara, sannan ta ƙara juya a sama ta koma kan kafaɗar Haris ɗin ta dirga. Da Nasabu ya ga ya rasa yadda zai da su, sai ya koma yin tsafi, su kuma suka riƙa ambaton Allah da salati ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A haka har sai da suka yi nasara a kansa. A lokacin da Haris ya farke masa ciki, ita kuma Mariya ta tsarge shi gida biyu, a nan take tasa ta ƙare. Suka tsaya a wajen suna haki saboda baƙin artabun da suka yi. Wasu juma ba sai aljana Zulaihat ta bayyana ta yi musu jinjina a bisa nasarar da suka samu, sannan ta nuna Maninatu da ke ɗaure ta ce, wannan Haris, wannan ita ce mahaifiyarka Haris. Da gudu Haris ya ƙarasa wajen da take, ya kwance mata ɗaurin da ke jikinta, sannan ya gaya mata shine ɗan nata Haris da ta haifa. Ta fashe da kuka ta rungume shi. Mariya ita ma ta ƙarasa wajen, ita ma tana kuka. Aljana Zulaihat ta samu wani ruwa ta tofa addu'a cikin wannan, sannan ta tofa addu'a ciki, sannan ta yayyafa wa dukkan dukiyar da ke cikin kogon. Daga nan kuma ta kira waɗansu aljanu ‘'yan uwanta suka kwashe dukiyar gaba ɗaya suka tafi da ita birnin Jalzum. Kowa ya yi jugun-jugun ana ta jimamin abin da ya faru. Kawai sai suka ga Maninatu, Haris, Mariya da kuma aljana Zulaihat wacce take a cikin siffar mutane. Nan take sai suka gabata a gaban sarki Alami, Waziri Amru da kuma Maru. Mariya a kwashe labarin abin da ya faru kaf aka gaya musu, kuma ta gabatar da Haris. Nan take shi ma Haris ya kwashe labarin rayuwarsa kaf ya faɗa. Sarki Alami, Waziri Amru da kuma Maru suka cika da mamakin wannan al'amari da ya faru. A kuma daidai wannan lokacin ne kuma aljana Zulaihat ta ce za ta je ta kawo mutumin da ya raina Haris tun yana ƙarami har ya girma, sannan ta yi wa aljanu ‘'yan uwanta umarni su kawo dukiyar da aka ɗebo a kogon Boka Asiru. Ba jima ba sai ga dukiyar ta bayyana a cikin birnin. Zulaihat ta ɓace zuwa can kuma sai ga ta ta bayyana tare da Naziful Yasrib. Haris na ganin sai tafi gare shi suka rungume juna, sannan ya gabatar da shi a wajen mahaifiyarsa Maninatu. Mariya ta ƙarasa kusa da mahaifinta Maru, sannan ta gaya masa cewa ita Haris za ta zaɓa a matsayin mijin da za ta aura. Da Maru ya ji haka sai ya cika da farin ciki. Da aka tuntuɓi Haris shi ma ya yarda, sai Waziri Amru ya biya sadaki. Take a wajen aka ɗaura auren. Bayan an gama shagalin biki sai Sarki Alami ya ba Naziful Yasir wani gida na musamman ya ci gaba da zama a wannan gida. To alhamdulillahi, wannan shine ƙarshen wannan labari na Hamshakin Barde, da fatan ya ƙayatar da mu. Sai kuma mun sake saduwa a ƙarshen littattafanmu da muke karanto muku don nishaɗantarwa da faɗakarwa. Muna fatan za ku ringa mana liking da sharing da kuma followers da yawa, subscribing, da ku dinga danna mana ƙararrawa domin da mun ɗora shirye-shiryenmu su ringa samun ku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Kuma a ringa haƙuri da mu wajen ɗora mana ci gaban labaranmu da muke yi saboda uzurrurruka da suke mana. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a.